Fadima, marhaba biki ruhin khair, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Hasbi Allah, Allah ka ishe ni banda tsimi da dabara.
Nana Fadima.
Kai kadai na nufa yasa nake tawassuli da mai gidan su Humaira.
Nana Fadima.
Rabu dan girman saka sana samu gun zama a fadar Zara.
Nana Fadima.
Kar a duba halin mu ba mu san da zai saka mu mutu mu kare ana na Fadima.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Ka ƙaranin ka salati gun mafi cika da martaba da mukami.
Nana Fadima.
A sayyidin labirari wanda shi kake kira Ra'ufur Rahimi.
Nana Fadima.
A sanya alil baiti kayan Zara da si da ali imami.
Nana Fadima.
Wa kulluhum masu abu da rayuwarsu suka dinga wa addinin musulunci hidima.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Dan mazabun labari a shewa Ahmad Tijani Sibin Rasula.
Nana Fadima.
Rayu ne a ɗari ƙarfi shehu shi ya sa muke ta tsarkake Allah.
Nana Fadima.
Tilas mu gode ilahu da ya saka na tsinci kai a inuwar faila.
Nana Fadima.
Da shehu bara magausu domin ka wanda duk ya je da su hadara za ta bashi gun zama.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Sirrin harazin mu ku ne sitirar mu shehu sahibin lanuwari.
Nana Fadima.
Maulayin shehu sharifi nura mun riƙe ku babu me mana gori.
Nana Fadima.
Ku ƙara fallasi sun shiga fadar kakan ku sai labirari.
Nana Fadima.
Saboda baban shehu, Shehu Salisu ku ƙara banyar da ruguya Ibn Fatima.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Assalatu summa salamun alaiki sayyida Nana Fatima Zara.
Nana Fadima.
Salatu summa salamun alaiki sayyida Nana Fatima Zara.
Nana Fadima.
Salatu summa salamun alaiki sayyida Nana Fatima Zara.
Nana Fadima.
Salatu summa salamun alaiki ya binti Rasulillahi Nana Fatima.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Mutuba azhara wa amsa sallamar mu umma masu yabo ne.
Nana Fadima.
Daga duba mu ya umma kufa masu tausayin bayi ne.
Nana Fadima.
Allah yana yi muku shaida cikin Qur'ani zara kufa masu rabo ne.
Nana Fadima.
Idan isar abanki karɓe mu mu da baitukan da muka yi na hadiya ba mu gun zama.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Labbaiki wasa daiki a ya Muhammada Ummul Hasan wa Husaini.
Nana Fadima.
Ita Rasulillahi ki tausaya wa zuciya ta samu sukuni.
Nana Fadima.
Yabo nake so zan yi muku sayyida ba sani ya gare ni.
Nana Fadima.
Ki tausaya wa fakirin sha'iri ki bai abin da za ya faɗa muku ya mukarrima.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Sanatu sai dar Allah tunda shi ya yi kishi ya san ki haƙiƙa.
Nana Fadima.
Amma komai aka furta misali ne aka yi ta yadda kai zai ɗauka.
Nana Fadima.
Tunda kwada ulama'u sun gaza faɗin ci to bare mai waƙa.
Nana Fadima.
Kawai muna shiri ne don sauke haƙoƙin da ke a kanmu na furta wa kaunu Fadima.
Ahlan biki umma Nana Fadima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Ya tafi Allah ya ɗaura auren ki Fadima a can saman al'arshi.
Nana Fadima.
Mala'iku ne shaida anya ko za a yi auren da zai karfan shi.
Nana Fadima.
Sannan Allah ne waliyin ɗakin Fadima girma ki babu kamar shi.
Nana Fadima.
Ba wanda aka taɓa yi wa kwatankwacin abin da aka yi miki ummul wara'i Fadima.
Ahlan biki umma Nana.
Habibin Rabbuna da ya fi so a halitta.
Nana Fatima.
Shi kuma annabi ke ya fi so sharifi ya girman ki ya gawurta.
Nana Fatima.
Inda akwai manzanci bayan shi sai da ke ce cikon annabta.
Nana Fatima.
Saboda kin haɗa dukkan abin da babu mai irin shugo a misali wallahi Fatima.
Ahlan biki umma Nana Fatima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
A kaduwan ki a siffar nisa'u Fatima shi ma da nasa dalili.
Nana Fatima.
Domin a ɗaukaki kimar su ne a ko'ina ya zam sun samu kabuli.
Nana Fatima.
Duba da yadda ake binne su da su lokacin mata ba sa da muhalli.
Nana Fatima.
A tozarta musu kima, uba in ya mutu da zai iya auren uwarsa kai har su haihu ma.
Ahlan biki umma Nana Fatima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Amma zuwan ki azimatu kun shiryar da kaunukan tafarki shirya.
Nana Fatima.
Kun sai ta wanda ya bauɗi mutum da aljani kowa ya hau kan hanya.
Nana Fatima.
Shi yasa yau ba mai kin kunna na Fatima sai fasiki mara kunya.
Nana Fatima.
Amma duka na halali zai san ku sai da gudan gatan da kuka yi mai kan haifar shi ma.
Ahlan biki umma Nana Fatima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Shi yasa mun kai bai a tun kan mu gane san kuma ashe wajibi ne.
Nana Fatima.
Muka ba da fansar ruhi gare ku ashe dukan mu ma bayi ne.
Nana Fatima.
Abu ya aina tun a lokacin bare a yau da na ƙone.
Nana Fatima.
Na gane ku ne tabbas, rabu baya duba duk abin da ciki babu ku karima.
Ahlan biki umma Nana Fatima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Shi yasa na bar miki kai na ki yadda kika so da shi umul sanaini.
Nana Fatima.
Ni dai fata na in samu yardar ki Fatima ko ƙauni za su tsane ni.
Nana Fatima.
Ya zama na da wani aiki sai na kusa da duk hargitsin zamani.
Nana Fatima.
Kada in sauka alayi ko mutuwa ta zo ta tattani bisa turbar ku ya mu'azzama.
Ahlan biki umma Nana Fatima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Idan kika yi mini wannan irin nisa'i na wadatu ko a kiyama.
Nana Fatima.
Wallahi ba ni da hobi na yanzu ko abun yi lauya masu ma.
Nana Fatima.
Idan kuka yi mini ɗayi za na tsallake wa tambaya da tuhuma.
Nana Fatima.
Na tabbata kuma za ku yi tunda ba abin da za ya gagar mulkin ku Ummu Salama.
Ahlan biki umma Nana Fatima, marhaba biki ruhin khairul anbiya.
Kafin dan da sa'aya ina da yar bara gare ki Fadima ummu.
Nana Fatima.
Na san ku dai da karamci wallahi ba fa taɓa gajiya da halin mu.
Nana Fatima.
Domin Imamu Aliyu yana na Fadima a kuma sauraron mu.
Nana Fatima.
Kusan buƙatar ta mu ganin ku ne a mana kashe kun kallon ku ko yaushe Fadima.
Ahlan biki umma Nana.
Abban Hanifa on the beat.
Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Rayuwar mu Fatima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Ya fu rabbul ibad garaban aran dama in yabawa wacce nake ta yabo kuma nake nema. Yar farin masoyin nan da ya da mu cikin goma Rahmatul yar annabi masu tambarin girma.
Rayuwar mu Fatima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Sake ƙara ninka salatai gwargwadon isar sarki Mustapha nabiyin rahmatu tsarkakar dukan tsarki.
Kai ta mai kanin kaso kadarin isar ka zulmulki sai ya albaita sa a sahabu jaruman yaki.
Udubul wara ya bula su Shehu Tijani ƙara ƙarfafa mana ruhi zuciyar mu ta yi rauni.
Daula Barama in yasban barin ku duk tsanani Shehu ni da ku na fake hadara takin suturta ni. Rayuwar mu Fatima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Dan alba zai manta latti bana faɗa yau ma Sheikh Sharifu Nura da ku hadara take ta ban dama.
Na fake da Sheikh Salisu Afu da ni cikin koma a tsarkake jiki da ruhi ai ta mana alfarma.
Bukas da kai gabanta da yan daila Wike kirara ta wayu imuna da'ama yake cewa sarauniyar mata.
Mata sai da sakalai yake kiranta mamata, ni ta sallama a gabanta muna yaban su fukunta. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Assalatu summa salamu alaiki ya Rasulallah, assalatu summa salamu alaiki ya Habibullah.
Kalilullah, assalatu summa salamu alaiki Fadimar Allah.
Binti Rasulallah. Me sarauniya ne yau ma dai na sake dawowa, ni da baitukan da na saba dan na zo na burge uwa.
Tin na da ya fadar ku ba alati ko ka gaugawa, na sani ba za a ki kallo na ba ko a bani ruwa. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Eh, masu arziki, masu arziki, masu arziki ne ku, masu tausayi, masu tausayi, masu tausayi ne ku.
Sai da ku duba maraici na ku ban kulawar ku, tin daban da kowa dama daga ku
kawai sai ku. Ban ji ko a tarihi wani ya bi ku ya yi kuka ba, wanda ko ya bar ku ba zai ga da kyau cikin makwanci ba.
Ku kadai Allah ke so abu ba yawan ibadu ba, tin da ko ibadun in ba ku cike ba za ya karɓa. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Tun da na ji kulla as'alukum na sauke kayana, na yi mubaya'a a gare ku na fansar muku komai na.
Kana na yi alkawari in har na haifi ‘ya'yana, adibu auladakum da hadisin zan gina bayana.
Waiwa ake batu in ga kwazi mai ‘yan Rasulallah, ku kadai kuke iya ɗauke ɗawainiyar ibadullah.
Ba abin da zai gagare ku a bida gwanar sallah, na ku daban Allahu ya yi ku ‘yar Habiballah. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Yaran da za a je Isra'i sanda Jibril ya zo, ya yi sallama bakin ƙofa domin Hassan ya zo.
Ke kadai kika taso kika zo ki duba wanda ya zo, kika ga mala'ika Jibril kuma sufar shi ya zo.
Ke fa ba mutum ce wacce take kamar mutane ba, ke cici ba lawu ya yi ki bai rage ki komai ba.
Shi yasa sanda kika gan shi ma baki dimauce ba, kamila mukammalatul ala baki taɓa gazawa ba. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Duk hatsaniyar da ta taso ke kike katange ta, sanda aka dora wa shugaba na jasa yana bauta.
Babu wanda ya iya sauke mai dan tsoron makalinta, ke kaɗan kice kika sauke mai kika yi batali da ita.
Kin tsaya wa Allah da annabi bare mu ibadullah, ba abin da zai gagar mulkin ki yar nabiyullah.
Shi yasa na bar miki kai na ke zamo garin kibla, la haula wala quwwata illa binti rasulullah. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Me sarauniya ke daina sani bayan ki ba kowa, damuwa idan na kwaso ke kadai nake kaiwa.
Ke kike yi mun ba kya kallon laifin da na yi uwa, irin kulawar da kike ban sai da ta fita da uwa.
Kin yi mun kina yi mun ko da yaushe baki duba hali, duk da laifukan da nake yi umma sun fito fili.
Sai daga ma da kike a cikin masoyan ki kololi,
Suturar muhabbar kina rufe aibun mu zaujali.
Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
Shi yasa nake daɗa neman afuwar ki maulati, ƙara lulluɓa mun suturar sanki a dukan minti.
Kar ku ƙaurace mini ko yaushe ita munajati, in tabbata kan hanyar ku dan shiga bulbutu hati.
In zan mutu dan manzan Allah umar ki zo guna, mi ta zantukan sirri ni da ke gaban iyalaina.
Har alara raina in ta gani
ki a idanuna, kina
mun murmushi mai kawar da raɗaɗin fitar raina. Rayuwar mu Fadima ce haka mutuwar mu in ta zo.
A cikin ruwan wankan sai da ki sanya hannunki, haka cikin kabari ki mai ado da sunanki.
Wanda zai yi mun sallah masa ya zama dandanki, in A sana a gabarin ki tsakanin umma da hannunki.
Masu tambaya in sun zo, zara ki zaman fansa. Duka tambayar da suka yi mini, sai ya daki ban amsa.
Kar ki bar ni in ga duhun kabari, ki ɗauke zafinsa, ki tafi da ruhin fadar ki umma, kar ki mai nisa. Rayuwar mu Fatima ce, haka mutuwar mu in ta zo.
Dan isar mahaifan ku sai da ba dan halina ba, ku yi mun abin da na roƙa ba dan na kai ayi mun ba.
Yakinin da nake da shi akan ku ba zai zamo na gangan ba.
Da ba za ku mun ba, na san ba za ku taɓa bari na roƙa ba. Ga wata wasiya zan ba ku, kun ji iyalaina, in na mutu kafin aje ya na makwanci na, a rubuta sunan Annabi Muhammad manzona,
Fatima, Ali, Hassan da Husaini alkafanina. Rayuwar mu Fatima ce, haka mutuwar mu in ta zo.
Sun yi ni komai bayan su ba na bidar kowa, sun yi min ina da rai kuma za su min ina gawa.
Na roƙe ku dan manzan Allah kar ake rubutawa, ni kadai na san zafin ƙaunar su da ke yi mun tsawa.
Uzurin su ne ko Allah su yake duba, ba yawaita sallah ko azumi da sauran ibadu ba.
Soyayyar da rabu yake musu ita kadai yake duba, ɗauki na ka bar ni da nawa in ka ga ban yi daidai ba. Rayuwar mu Fatima ce, haka mutuwar mu in ta zo.
Ban saka ka lallai ne sai ka bi ra'ayina ba, to kai ma ba za ka saka tilas inda ka biyo ba.
Domin ni kan iyalan Annabi yanzu ma na sadan ba, lakum dinukum waliyadin, ba sai ka bi mazhabina ba.
Ya alibaita alil kisa'i alil rida, ina tuba, ban zaɓi so da ƙaunar ku na riƙe domin in zan wani ba.
Ni dai kawai butulci ne ba zan iya wa ma'aiki ba, ba zan kyala wasiyar shi kan ku in bi ra'ayin wasu ba. Rayuwar mu Fatima ce, haka mutuwar mu in ta zo.
Fata nake rayu da ku mace da ku cikin zuci, shi yasa ko yaushe kuka dai nake wa baitoci.
Dan na ga duk halittar Allah wa arzikin ku ake ci, ni ma fara nake kwamun da ni in samu sassauci.
Shi yasa na kankama san sai da ko da yaushe ita nake nema
Fadima ummina, safe dare rana, dan irin karamcin ta gashi san ta yayi min rana, ta kula da ni da yaban da nake mata tare da suna, ta mayar da ni Mubarak ne sarauniyar mata.
Godiya nake ya sai da Fadimatu ummi.
Khairin nisa'il alam azzara bint Rasulallah.
Nisa'il alam azara bint Rasulullah.
Fari na saka Allah sarkin da bai da fari bare ƙarshe, la sharika laka Allahumma ilahu ba a makushe, yadda dukan ba haka za a yi zilli jalala ko yaushe, ki ya saushe yaushe yaushe, ki ya samu kace la haula wala quwwata illa billah.
Nisa'il alam azara bint Rasulullah.
Sira salati Allah kai ta daɗa shi.
La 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 ko yaushe, ki ya samu kace la haula wala quwwata illa billah.
Nisa'il alam azara bint Rasulullah.
Sira salati Allah kai ta daɗa shi gunsa Rasulullah. Fathul aglaki dan sayyida Amina da Abdullah. Wanda kai wanda kai wanda kai wanda kai wanda kai wanda kai wa adan suna da sifar kaɗa Habibullah. Alihi da sahaba sasi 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 ciki tabaraka jallallah.
Ashewa madfardi da ku hadara take kula iki na, da ku na yanti cikin himmar ku nake isa ga muradina. Kara bar ni da ku dan annabi kar abinci ga halina, daga har gizin zamani ku bar ni na ku bara magausila.
Nisa'il alam azara bint Rasulullah.
Asalatu summa salamun lahi alayki bint Rasulullah. Asalatu summa salamun lahi alayki bint Rasulullah. Asalatu summa salamun lahi alayki bint Rasulullah. Asalatu summa salamun lahi alayki bint Rasulullah.
Labaiki wasa dai kin Shurabba wuya magwarar zance, mafi cika da buwaya wacce ubangijinta ya tantance, ya bai wa annabi kyauta sanda ke wa annabi gorance. Allah ya ce ga kausar nan mun baka ya mahabuballah.
Bintar mukamati ke ta daban ce, babu wanda ya gane ki, dan ba kamar ki a bayi, Allah ne ke daga kimar ki. Tun da na ji mahaifinki na kiran ki umma na ja baki, na ce ba za a fahimce ki ba Zara binti Rasulullah.
Garin nisa ilalan ba wata mai isar da ta zarta ki. Su Asiya da su Maryam da Hauwa har su sai da tunabulki suna cikin yinuwar kyazi mata sun zamo yan fadarki. Su masu san kin fi su mugami bare su hantu farar hula.
Auren kike da Imam Aliyu, Allah da kansa ya daura shi, mala'iku ne shaidu, lalle ku rabbana na kishin ki. Shi ya sani na ce ba wata kamar ki ko misalin ki, an kure matsayi daga an zo kan ki binti Rasulullah.
Ummu Ali baiti nabiya so kwabi ku wannan tilas ne, kuma wajibi ne ga mumini ƙaunar ku sauke haƙƙi ne. Shi ya samu mun karke ƙaunar ku da gaskiya, Allah shaida ne, muna san ku muna ƙaunar ku a ya binti Rasulullah.
Wai in mutum bai bi ku ba zara duniyar ga ina zai bi? Hanyar ku ne tsira, duk wanda ya bar ta zai faɗa gulbi. Ku ne safina tunoyin azhara uku na zanni, shugaba ya faɗa muku dole mu bi ku binti Rasulullah.
Mu shi ya sa muka gangama san ku da gaske zama ibadar mu, muka zaɓi muku bege ko da babu mai sauraron mu. Fatan mu dai kyamanta da mu ki kula mu shine burin mu, mun tabbata kuma za ki kula mu a ya binti Rasulullah.
Tausayi da jin kai wannan duk halin ku ne ya ummi na, dan shugaba ku amanta da ni ya umma, ku lulluɓa aibuna, ku yi min limanar ku sayyada in gan ku shine burina, kullum da san ku nake kwana in tashi binti Rasulullah.
Dan sai da tuna Khadija tun maki bar muna kya koyaushe, mu rayu bisa tafarkin ki karki bar mu makalli mai kushi. Sai da ki ƙara tsaya mana tun nan duniya har ran ƙarshe, ƙaunar ki ta zama tsira gare mu ya binti Rasulullah.
Sai da ki yarda mu zo mu Madina mu gaida annabi abbanki, sannan ki mana alfarma mai so mu bi a mu gaida ki. Sai da muna kama kafa domin sayyidi al'angonki, ai manna alfarmar da aka saba yi ya binti Rasulullah.
Dan za mu sa aya ya sai da faɗi mata yan tamu, saboda annabi sai da a sake ƙara lulluɓa aibun mu. Sannan ku yarda da mu da yaban da muke ta yi muku ummun mu, yau ma kamar kullum ne sarauniyan ki ne ke yin maula.
Sai da ki karɓi yaban da muka yi miki duk da mun zama raunana, ki manna alfarmar da kike yi wa masu yaban ki ummana, ki ƙara yi mana sutura dan albarkacin ki a bar ƙauna. Sai da yan zubi ne mai ƙaunar ki binti Rasulullah.
Tsira salati Allah kai da tashi gunsa Rasulullah, Fatul aglaki dan sai da Amina da Abdullah, wanda kai wa abin suna da sufar kada Habibullah, Ali da sahaba za su ciki tabaraka da
Rai da jikin uban sarki ne. Ba wani abin da zai yi sai in ka nufa Rabbana, tun na kai ke da ikon komai aya hasbuna. Ƙaraban kariyar ka in yi yabo ga maulatina, sai ya da Fadima ‘yar annabi Muhammad mabuɗin rama. Ka ki sira salati ka da dawa sai dilwara, annabin anbiya ume ka ba da kogon Hira, rahmatul alami na abban Fadimatu Zahara, sanya alil kisa iyayen sayyadi al da Fadima. Rai da jikin
Shehu ni naku ne iya wala ba zan bar ku ba. Ya Banu Zahara, da ku ba zan wulaƙanta ba. Ku ƙara mun lamuni ta yadda ba zan yi zalanta ba. Shehu Ahmad Tijani ai mini dan isar Shehu Barhama.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Dan halal na faɗa ba zai manta da asalin shi ba. Tun na ko kafiri ya san ba shi yayo kan shi ba. Shek Sharif Nura, ban manta irin karamcin ku ba. Na faɗa zan yi alfahari na ku ne Shehu ko a kiyama. Rai da jikin mu fansar ki ne. Assalamun alaiki ya sayyidana na Fatima. Assalamun alaiki ya sayyidana na Fatima. Assalamun alaiki ya sayyidana na Fatima. Assalamun alaiki ya sayyidana na Fatima umma.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Labbaiki ya Fadimar da Allah bai tamkarta ba. Kai nisa'il wara ba za a kwatanta matsayinki ba. Daga kanki aka karkare, ilahu ba zai tabinki ba. Duk wata isa ta kice na rantse kin fi Hauwa har Maryama. Rai da jikin mu fansar ki ne. Allahu ya tattare buwaya kanki ba Quraishiya, ta yadda duk mai bida sai ya zo kunkuya sunkuya. Sannan idan kun kayo Allah ne ya yi masu miya. Yardar ki yardar shi ce, faɗar ki faɗar shi, ‘yar sayyidil umma.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Abin da ɗin aka zata a kanki azima kin zarce nan. Yadda za a faɗa wallahi fadila kin kera nan. Da zamani za yawan zuba ke rabu ma baya nan. Bance da ke rabu ba kuma ba baiwa bace na Fadima. Rai da jikin mu fansar ki ne. Irin mukamin kike da ce ba a miki kishiya. Akwai dalilin da shugaba ya kira ki da mahaifiya. Da akwai wani abin da shi ne ya sa ya ce da ke zuciya. Irin waɗannan dalilan ba za a san su ba batuli siya kiyama.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Batulu ko zahiri ki ta ki faɗo bare baɗini. Duk yadda rai zai tuno kin wuce haka tintintini. Matsayin da ba a mazata bakin wuce nan Ummul Hasani. Magana ba ta faɗi ki ba, shiru ba zai shiru kanki ba umma. Rai da jikin mu fansar ki ne. Dai ibadar mu ne mu ambaci Sayyada Fadima. Amma fa min yo kaɗan mu ce wani abu kan Fadima. Saboda ba ta fado a yanzu da ɗazu ko an jima. Kuma dole sai an faɗa kudan ruhin halittu ya samu salama.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Wallahi in ban da ambatan Zahra uda mun banu. Badan da ‘ya'yanta ba cikinmu da an halakar da mu. Duba da yadda alil baitin shi suka gamu da fitintinu. Mun kasawa shugaba halacci, mun zama fitila a al'umma. Rai da jikin mu fansar ki ne. Mun kasa sauke haƙƙin alil baiti jinin shugaba. Sai ka ce wai ba dan mu yayi hijira ya bar mahaifar shi ba. Tamkar mu manta domin mu babu abin da ba a yi shi ba. Dan kar addini ya zo gare mu mu yantu mu ma mu sadu da rahama.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Amma ya jure saboda mu sadu da dukkanin arziki. Ya samu kan tafarkin tsira bautar Allah kaliki. Fadan mu biya shi bayan mana wannan babban arziki. Ta Yaya mu kuma baza mu masa halarci musu ‘'ya'yansa ba su ma.
Rai da cikin mu fansar ki ne umma.
Mu bar wa shi a san halil baiti saboda ba mu da rabo, sai mu goya ƙaunar su wai dan kar bayi su sa mana tabo. Mun toshe kunne akan wasiyar Mustapha Shayabo, wacce yayi akan musu alil baiti ‘'ya'yan Imam Ali da Fatima.
Sayyida Fatima da rai da jikin mu fansar ki ne umma.
Mun zaɓi girmama waɗanda suka butulce wa kairil wara da waɗanda suka karkashe Imamu Husaini ɗan Zahara. Mun ƙyale duk wata wasiyar Annabi Sayyidul Bushira, kuma wai a haka azatan da muke in mu ga mutu za mu sadu da rahama.
Rai da cikin mu fansar ki ne.
Idan muna so mu sadu da Allah lau mu so Fadima, mu gangame alibaiti da gasken gaske mi hidima, mu sauke nauyin da ke kanmu a haƙƙin annabin rahama, mu so iyalan gidan shi da gaske mu nuna 'ya'yan halal ne mu ma.
Sayyida Fatima da rai da jikin mu fansar ki ne umma.
Wallahi mai son ku sai da gara ba zai wulaƙanta ba, saboda kunyar da Rabbu yake ji ta ku ‘yar shugaba. Kuda kwa ƙaunar ku halaka ce ba zai halaka na ku ba, domin yana girmama duk wani abu da aka yi don ku Ummu Salma.
Rai da jikin mu fansar ki ne.
Mu dai muna son ku ne ba don wuta ko ba aljanna ba, wallahi ba don musa musa ga mako muke son ku ba. A taƙaice ni fa ban ma san saboda me nake son ku ba, amma ina son ku soyayyar da ba zan yi wa wannan ku ba umma.
Sayyida Fatima da rai da jikin mu fansar ki ne umma.
Fata nake yi ku yarda da sanda nake yi muku sayyada, sannan ku mun waridi in tabbata kan shi har abada. Hidimar ku ta zamo ibada ta ya 'yar nabiyil huda, duka hargitsin zamani ƙarya na ni hidimar ku ya umma.
Rai da jikin mu fansar ki ne umma.
Ina ta kamun kafa da annabi ya Umul Hasani, ku ƙara kare ni sai da kar santsi ya zamar da ni. Ku ƙara kare ni sai da kar santsi ya zamar da ni. Ku ƙara kare ni sai da kar santsi ya zamar da ni. Ku ƙara kare ni sai da kar santsi ya zamar da ni. Ruwan da Banu Umayya suka sako kar da ya tafi da ni. Rayukan hidimar ku kuma ce kanta yana na Fadima.
Sayyida Fatima da rai da jikin mu fansar ki ne umma.
Ƙaraban kariya ga shaidani da kuma zuciya, karki bar ni in yi aiki dan a gana yi ko dan riya. Ki tsarkake min harshe na daga furta san zuciya, duka wani abu da zance miki ya zamo daga gare ki ne umma.
Rai da jikin mu fansar ki ne.
Ya sayyada Fadima ki yarda da ni Ummul Hasani, ayyukan hadara da kuka ban ku ƙara mun lamuni. In ta furto isar ku koda na mace babu ni, yadda farkon mu ta yi karko a cikin ku ƙarshen mu tafi haka umma.
Sayyida Fatima da rai da jikin mu fansar ki ne umma.
Ya umma ga mahaifina nan ki ji kanshi mai son ku ne, ku ‘yanta ruhin shi dama jin kai umma halin ku ne. Mahaifiyata ku yi mata sutura duka bayin ku ne. Wallahi ba sa da gata in ba ku ba nan duniya da kiyama.
Rai da jikin mu fansar ki ne.
A nan nake so na dan dasa aya sai ya da Fadima. Wannan kasidar hadiya ce a gare ki ya alima. Fata nake yi ku karɓa ku ji ta.
Ya Ummu Sallama, daga nan ku ce kun aminta da duka abin da na yi da na yi da na yi da na yi kanku ya umma.
Sayyada Fatima da rai da cikin mu fansar ki ne.
Salawatullah alaiki azimatu sayyada Fadima, ma'a albaitin rida waɗanda kuke da tsantsar kama. Sai da a samun Bilkisu ta annabi 'yar gatan Fadima. Sai da a samun Bilkisu ta annabi 'yar gatan Fadima. Sai da a samun Bilkisu ta annabi 'yar gatan Fadima. Ne sarauniya, sarauniya na sarauniya, sarauniya na ki, sarauniya na kili, sarauniya na ki, sarauniya, sarauniya na kili, ki ƙara kula da ni na Fadima.